Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 19 na marubuciya Aisha Abdullahi. Sa Abdallah kuwa sama-sama yake jiyo sautin kukanta yayin da jikinsa ke fitar da zufa tamkar ana watsa masa ruwan zafi. Tunda yake a iya tsawon rayuwarsa bai taɓa shiga mawuyacin hali irin na yau ba. Daga kwancen da yake ya miƙa hannunsa jikin firij da ƙyar ya iya buɗewa ya janyo gorar faro wata. Ya buɗe kana ya sheƙa a cikin yalwataccen sumarsa da ya gama hargitsewa. A raunane ta sake yin baya tana mai jin yadda hucin numfashinsa ke fita duk da cewa ba ta kallon shi saboda duhu da ya wanzu a baki ɗaya ɗakin. Muryarta da bai fita sosai ta ɗaga tare da cewa, "Sa Abdallah, me ya same ka? Ina ne ke maka ciwo? Ina wayarka in kira Mama Asabe ta kawo maka magani?" Kasa ba ta amsa ya kazalika ya kasa furta komai sai numfashinsa da ke ci gaba da fusga. Kuka ta fashe da shi cikin rashin sanin madafa ta sake matsawa kusa da shi kana ta ce, "Wai me ke damun ka ne? Ko dai aljanu ne suka shiga jikinka? Na ga lafiya na yi barci na barka fa." Ta yi da maganar tana matsawa yayin da hawaye ke kwaranya daga idanunta. Cikin ficewar hayyaci da miƙa lamuransa ga Ubangiji ya saurin toshe bakinsa jin wani abu mai kama da kuka na shirin kubce masa. Wani irin tsuma jikinsa ke yi na tsananin buƙatuwa. Babu abin da ke sake ɗaga mashi hankali kamar yadda sautin kukanta ke sake jefa shi cikin mawuyacin hali. A cikin haka ne kuma ruwan sama yake ce da ƙarfin gaske yana zuba wanda ya ba wa iska damar ɗaga labulen windon sanyayyar iska mai cike da ni'ima da sa shauƙi ya riƙa busa musu yana ratsa gaba ɗaya ilahirin jikinsu yayin da wani baƙon yanayi ke ratsa su tun daga kan yatsarsu har ƙoƙon kansu. Cikin haɗa magana da fuskar numfashi ya ce, "Ina so ki taimaka min, zan mutu," ya ƙarasa yana haɗa magana. Sam ba ta fahimtar me yake faɗa sai sautin muryarsa da ke ratsa kunnenta. Sake ruɗewa ta yi tare da yin ƙasa da kanta tana kuka mai tsuma zuciya. Alhalin yanzu Allah shi ne gatanta, Sa Abdallah shi ne gatanta. Muddin wani abu ya same shi to ita ma rayuwarta ya zo ƙarshe duk da cewa rayuwar nata ba shi da wani amfani a halin yanzu. Rintsa idanunsa ya kana ya ɗago hannunsa da niyyar mata alamar ta yi shiru cikin rashin sa'a ya sauka a kan dogon gashin da ya baje. Dogon gashin ta da ya bazu wani irin shock ne ya ratsa shi tare da kasala mai narkar da kuzari tare da nakasa gaɓɓai. Ƙoƙarin janye hannunsa yake daga sumar nata mai masifar santsi amma duk yanda ya so kasawa ya hakan ya sa ya haƙura tare da zubawa sarautar Allah ido yana mai ci gaba da neman tsari da kariyar Ubangiji a ransa. Nina kuwa tsoro da firgici ne ya shige ta lokacin ɗaya tunda take a iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa kasancewa da wani ɗa namiji irin haka ba, bari har hannunsa ya sauka a kan gashinta. Ba wani irin abu take ji tun daga tafin ƙafarta har ƙwaƙwalwar kanta wanda ba ta taɓa jin makamancinsa ba iya tsawon rayuwarta. Sun daɗe haka kafin ya fara jin zufa na sauka a kan shi, a hankali ya janye bakinsa da ke cikin nata ya kawar da kansa gefe yana sakin ajiyar zuciya a kuma daidai lokacin hasken wuta ya dawo sakamakon tsayawar da iska ya, amma har zuwa lokacin ruwa na sauka tamkar da bakin ƙwarya. Cike da matsanancin kunya da rauni gami da fitinar da ke addabarsa ya shiga ƙoƙarin janye hannunsa daga kanta, bai san da wani ido zai kalle ta ba duk abin da ya faru. Nina kuwa ganin abin ta riƙa yi tamkar a mafarki ko kuma almara. Tunaninta da nazarinta ya kasa ɗaukar abin da ya faru a matsayin gaskiya. Ba tare da ya bari sun haɗa ido ba ya miƙe ya shiga bedroom. A hankali ya jingina bayansa da jikin Saif kana ya lumshe idanunsa. Zuciyarsa na ci gaba da bugawa kana lokaci ɗaya zuciyarsa ya shiga tunanin abin da ya same shi tun da yake bai taɓa kasancewa a cikin wannan yanayin ba.
Wannan shine karo na farko da rayuwarsa da ya kasance cikin tsananin buƙatuwa. Ya fi kowa sanin menene shi, shi yasa yake nisanta kansa da mata, amma sai da Mira ta yi ƙoƙarin kai shi ga halaka. Ya daɗe a wajen yana tunani kafin ya sauke ajiyar zuciya. A sanye ya shiga bathroom, sal jalabiyar jikinsa ya cire tare da sakarwa kansa ruwan ɗumi. Ya kai minti 30 ruwan na ratsa shi kafin ya ɗaura alwala ya fito. Kallon bedroom ɗin ya har zuwa lokacin bata shigo ba. A hankali ya shafa shafaffen cikinsa da yunwa ya kusa rarake masa 'ya'yan hanji. Jikin Saif ya nufa tare da ɗaukar jallabiya army green ya sanya, kamar wanda aka ce ya ɗaga kan shi ya kalli agogon da ke nuni da ƙarfe 9:10. Cikin sauri ya zare manyan idanuwansa tare da shimfiɗa sallah ya tada sallah. Nina kuwa ta daɗe a zaune a wajen, baki ɗaya tunanin ya tafi gida. Shin wani hali Baba Maryam, Imran, Indo ke ciki? Ta tabbatar duk inda suke yanzu hankalinsu ba a kwance yake ba, tana so ta san halin da suke ciki. Hawaye masu ɗumi ne suka zubo a kuncinta. Shikenan, Malam Sa'idu ya cutar mata da rayuwa, ya raba ta da abu mafi mahimmanci da daraja a rayuwarta. Kife kanta a cikin tafin hannunta tai tare da fashewa da matsanancin kuka. Numfashi sa Abdullah da ke tsaye fesar kafin hankali ya karasa cikin falon kusa da ita, ya durƙusa gwiwarsa yana taɓa nata, kana ya dafa kafaɗarta. Ya kai minti 3 a durƙushe a wajen kafin ya motsa leɓɓansa a ƙasan maƙoshi ya furta, "Kukan me kike?" Cikin sauri ta ɗago kanta, sam bata san yana wajen ba sai da ta ji sautin muryarsa ya ratsa dodon kunnenta. Ganin yadda ya kafe ta da ido ya sa ta yi saurin girgiza masa kai, hawaye na ci gaba da zuba daga idanunta. Sake tamke fuska ya muryarsa da ke ce, "Okay, kukan daɗi kike kenan?" Ba tare da ta ɗago kai ba ta girgiza masa kai, fuska ya haɗe kana ya ce, "Ba da baki na tambaye ki ba?" Saurin rufe fuskar ta ta yi da tafin hannunta, kana cikin rawar murya ta ce, "Ya cutar da rayuwata, ya saka ni a tsaka mai wuya. Sannan Mamawo ta ce dole sai na aure shi, na kuma rayu da shi a matsayin miji, ko da mutuwa nai sai an ɗaura da gawata." Ta yi da maganar tare da fashewa da matsanancin kuka, ido ya tsira mata na tsawon minti 5 kafin ya sa hannu ya shafa sumar kanshi, kana ya ce, "Wane ne ya cutar miki da rayuwa? Wace ce Mamawo? Sannan wane ne za a aura miki?" Lokaci ɗaya kukan nata ya tsaya cak, sam ba ta yi tsammanin a fili ta yi maganar ba, zazzare ido ta shiga yi tare da miƙewa, murya na rawa ta ce, "Am dama babu kowa." Tsawa ya buga mata tare da zuba mata idanunsa mai kama da na mage ce, "Koma ki zauna, kin yi cikakken bayani kafin na zane ki." Da sauri ta zame ta zauna a ƙasa tare da faɗa masa duk yadda suka yi da Mamawo akan Malam Sa'idu, har ɗaukar nauyin karatunta da Imran ke yi da komai na rayuwarta sai da ta faɗa mishi, sai dai ta ɓoye masa cewa Malam Sa'idu ne ya mata fyaɗe. Numfashi ya fesar, lokaci ɗaya idanunsa suka canja kala, a hankali ya ce, "Okay, ki share hawayenki, tashi ki je ki huta, gobe za mu yi magana," ya faɗa tare da miƙewa. Kai ta gyaɗa, still hawaye yana zuba daga idanunta, ta ce, "Ina Mama Asabe?" Kallonta ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Me kike so?" Kanta a ƙasa ta ce, "Za mu yi magana." Sassauta fuskar ya tare da cewa, "Ki faɗa min abin da yake so, tana sashen Ammi, ina ga ruwa ne ya hana ta dawowa." Da ƙyar ta iya cewa, "Yunwa nake ji, rabona da abinci kwana 4 kenan." Idanu ya rintse, Allah ya sani har ya manta da maganar abinci ganin halin da take ciki, ba tare da ya tanka mata ba. Ya fice, ba jimawa ya dawo hannunsa riƙe da ƙaramin kwando, ya wuce ya ɗauko plate ya zuba mata fried rice, ya ji naman kaza da kayan ganye ya tura mata gabanta, kana shi ma ya zuba kaɗan, sai tea da ya haɗa mata, kana ya shiga haɗa kofi. Kallon abincin ta yi sosai, ya mata kyau a ido, kana ya sa yunwar ta dawowa sabo fil jin yadda ƙamshin abincin ke ratsa hancinta. Kofin tin ta ɗauka ta fara sha da zafi-zafi, duk da cewa ba ta jin ɗanɗano a bakinta, amma da lafiyarta take sha.
Sa Abdallah kuwa hankali ya harɗe, ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, ya kai cokalin abincin bakinsa tamkar bai so bakin Nina ta saki, ganin yadda yake cin abinci cike da izza da ƙasaita, sosai ya mata kyau. Jin idanu na yawo a kansa ya sa ya ɗago manyan idanunsa ya kalle ta. Cikin sauri ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta, sam ba ta son kallon ƙwayar idanunsa. Baki ya tafe tare da faɗin, "In zo ne?" Kanta a ƙasa ta yi saurin girgiza masa kai, still hawaye na bin fuskarta. "Ok, kallon me yake min?" Nan ma shiru tai, ita kamar ga Allah ba ta ga abin kallo a wannan idanun nasa ba. Siririn tsaki ya ja kana ya ce, "Ok, ki daina kallo na da wannan idanun naki kamar na aljanu, kada ki tsorata ni in kasa bacci." Sauran kallonsa ta yi idanunta cike da ruwan hawaye, kana ta sunkuyar da kanta, ita kaɗai ta san me ke damunta. Still babu walwala tare da shi ya ce, "Maza ki cinye abincin nan, minti 3 na baki, kin sa an kawo miki, kuma kin wani tsare mutane da blue idonki irin na mage, kina cakalkalar abinci." Ya yi da magana tare da miƙewa ya shiga bedroom ba tare da ya ƙarasa cin abincin ba, ba daɗewa ya dawo hannunsa riƙe da ledar maganin da ya saya mata, kana ya ce, "Ina fatan kin san yadda za ki sha." Kai ta gyaɗa tana wasa da cokalin. Ya mutsa fuska ya tare da zama a kan two-seater yayin da hannunsa yake riƙe da wayarsa ya ce, "Idan surutu ne a cikin makaranta babu wacce ta kai ki, amma yanzu da an yi magana sai ki gyaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa." Jin abin da ya ce ya sa ta kalle shi, gani ta yi baki ɗaya hankalinsa na kan wayarsa tamkar ba shi ya yi maganar ba. A hankali ta miƙe ta ɗauki plate ɗin abincin da ledar maganinta ta wuce bedroom ɗin da ya bata. A gaban gadon ta zauna tana ci tana hawaye, ba ta ci da yawa ba ta ture gefe kana ta sha maganin. Allah ne kaɗai ya san damuwar da take ciki. Sa Abdallah kuwa ya daɗe yana nazari tare da tunanin wanda ya mata wannan aika-aikan, duk da cewa zuciyarsa ta fi karkata ga wani, amma ba shi da cikakken hujjar da zai tunkare shi. A hankali ya miƙe ya shiga bedroom ɗin, kwance ya ganta a ƙasa ta takure waje ɗaya, a kanta ya tsuguna, gashinta da ya rufe mata fuska ya sa hannu ya ɗaga tare da tsirawa fuskar ta idanu yana ayyana abubuwa da dama a kanta. Ɗaukar ta ya ɗaura a kan gado kana ya rufe ta da duvet ya fita zuwa bedroom ɗin shi. Bayan ruwan ya tsaya, Mama Asabe ta zo tare da kwana da Nina wacce ke ta firgita tana surutai, addu'o'i ta riƙa tofa mata. A ɗan firgice Baba da ke zaune ƙofar gidansa da babu wadataccen haske ya dago kansa ya kalli mutumin da ke tsaye a kan shi cike da kulawa. Mutumin ya ce, "Malam Audu, lafiya kuwa? Baki na so uku ina sallama amma baka amsa ba sai da na taɓa ka." Ajiyar zuciya Baba ya sauke tare da fesar da numfashi kana ya ce, "Yi haƙuri Malam Sallau, wallahi ban ji ka ba, baki ɗaya hankali na ya tafi wata duniyar." Jinjina kai Malam Sallau ya yi tare da faɗin, "Allah sarki Malam Audu, dama rayuwar ta gaji haka, bari kuma wannan hali ƙanƙani ƙaƙani yi da kake ciki na matsi da yunwa, abin da mutum zai sa a bakin salati ma sai ya rasa. To amma haƙuri ake yi, ba komai ba ne za ka sa a ranka sai wata cutar ta kama ka." Numfashi Baba ya fesar tare da ɗaga kanshi ya kalli unguwar tasu da ta yi duhu ga danshin ruwan da aka tsuga. Kana ya mai da kallonsa kan Malam Sallau da ya zauna gefensa tare da cewa, "Haka ne, Allah ya sa mu dace." Kai Malam Sallau ya gyaɗa kana ya ce, "Ni kuwa Malam Audu, a batun 'yar wajenka, ɗazu na ji mata na hirar cewa wai yara na faɗin 'yar wajenka ta ɓata ba a ganta ba, to Allah ya sa dai an same ta." Sunkuyar da kai Babe kafin hankali ya ɗago kansa cikin raunin murya ya ce, "Eh, haka ne, ta ɓata, amma har yanzu babu labarinta." Zama Malam Sallau ya gyara tare da faɗin, "Ikon Allah, amma wannan abin akwai mamaki, kuma ka sanar a cikin makarantar tasu ban san inda take ba?" Kai Baba ya gyaɗa, muryarsa na rawa ya ce, "Eh, akwai 'ya'yan mai ɗaki. Yayan mai ɗaki na da yake aiki a can makarantar. To ko shekaran jiya wancan ya zo kuma ya tabbatar min da cewa duk iya bincike suna yi, gashi duniya ta zama abin tsoro."
Ajiyar zuciya Malam Sallau ya sauke tare da kallon Baba da ya zuru-zuru, kana ya ce, "A gaskiya Malam Audu, ba zan ɓoye maka ba, akwai abin dubawa a cikin al'amarin nan, domin da a ce mutuwa ta yi ko kuma wani mummunan abu ya faru da ita, dole za ka samu labari a cikin kwanakin da ba ta nan." Ya sauke ajiyar zuciya tare da shakar iskar da ke busawa, kana ya ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa, amma ka sake bincikar inda ‘yarka ta shiga, domin ɗan yau ka haife shi ne ba ka haifi halinsa ba. Haka kwanaki ‘yar gidan Malam Ya'u Mai Rini aka neme ta sama da ƙasa ba ta nan, hankalin iyayenta ya tashi. In taƙaice maka dai, ashe gafalalliyar yarinyar nan tana can ɗakin saurayi, sai da ya ƙunsa mata ciki ta dawo gida, wai za a raina mana hankali a ce ‘yan kidnapping ne suka sace ta." Cike da rashin fahimta Baba ya kalle shi kana ya ce, "Allah ya kyauta, amma ni dai ‘yata ɓata ta yi, domin na yarda da tarbiyyar da na mata, kuma ina da yaƙinin ba za ta kunyata ni ba insha Allah." Cikin sauri Malam Sallau ya ce, "Asha, asha, ai ba a nan gizo yake saƙar ba Malam Audu. Ni dai shawarar da zan baka, idan ka san tana mu'amala da wani, tun wuri ka bincike ta, kada a haifa maka ɗan da ba ido." Cike da bacin rai da takaici Baba ya miƙe kana ya ce, "Insha Allah ‘yata ba ta cikin waɗannan, kuma ba za ta taɓa kasancewa ba, su ma yaran da ke aikata abubuwan asha Allah ya shirye su," ya faɗa tare da shigewa cikin gida. Malam Sallau ya taɓa baki tare da faɗin, "Yo ina ake shaidar ɗan yau, ina ɗan yau ne aka haife shi ba a haifi halinsa ba fa." Maryam da ke zaune ta kifa kanta tsakanin cinyoyinta ta yi saurin ɗago kanta, idanunta cike da ruwan hawaye, ta furta, "Sannu da dawowa Baba." Cikin sauri ya kalli wajen, sam bai yi tsammanin da mutum a wajen ba, da damuwa a fuskarsa ya ce, "Maryama, me yake yi a cikin duhu da sauran nan, baki shiga ciki ba?" Cikin rawar murya ta ce, "Baba, har yanzu ba a ji labarin Sista Nina ba ko?" Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da jingina bayansa da jikin ƙofa kana ya ce, "Maryama, har yanzu shiru, babu wani labari, duk inda ya kamata in bincika na bincika amma shiru. Na fara tsorata da al'amarin. Amma kin je gidan ƙawayenta da inda kika san kuna mu'amala da su, ba ta can?" Hawaye da ya zubo mata ta sanya bayan hannunta ta goge, cikin raunin murya ta girgiza kai ba tare da cewa, "Baba, duk inda ya kamata in je na je, amma ba ta nan. Da a ce akwai inda za ta je ma bai wuce gidansu Indo da Abida ba, amma duk ba ta nan, domin a shekaran jiya ma babu wanda ya kwana gidansu Indo. Baba, ina tsoron ta shiga mugun hannu." Ta ƙara shi tare da fashewa da kuka. Ya sani tana ƙaunar 'yar uwarta kuma tana tausaya halin da za ta kasance, zuciyarta ya fara karaya. Numfashi ya fesar cikin raunin murya da ƙoƙarin hana kansa kuka ya ce, "Ki haƙuri, insha Allah babu abin da zai faru da ita. Ki je ki kwanta, kin ga dare ya yi har ƙarfe 11, gobe za mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin." Kai ta gida tare da miƙewa ta shiga ɗakinsu. Cikin mutuwar jiki ya shiga ɗaki, a kan ɗan yaloluwar katifa ya sa ya zauna tare da cire hular kansa, ya jingina bayansa da jikin bango. Bai ankara ba ya ji wani abu mai ɗumi na bin kuncinsa, hannu ya sa ya shafa, ga mamakinsa hawaye ne wani ke bin wani. Bai yunƙurin hana su zuba ba, sai ma sake ba su damar hakan da ya yi. Shin idan har wani abu ya samu Kyauta, ya zai yi da alƙawarin da ya ɗauka? Tabbas zai iya sadaukar da rayuwarsa domin ganin ta tsira da nata rayuwar. Shin wani hali take ciki? Wani irin yanayi take ciki? Tuno hakan ya sa ya fashe da matsanancin kuka tamkar ƙaramin yaro. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.